Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci. A yau insha Allah tafa muke da wani littafi mai suna Abincin Zuciyata, wanda ya samu rubutu daga hannun Asma'u Galadima. Za mu shiga cikin littafin kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, amma kafin nan kada ku manta ku yi mana subscribe da liking da comment da kuma sharing, ku danna ƙararrawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abincin Zuciyata kashi na ɗaya. Na fara da suna Allah mai rahma mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, shugaban manzanni, cikamakin annabawa, Abul Qasim, da shi da iyalan gidansa da sahabbansa. Jinjinan ban girma da godiya mai yawa a gare ku masoyan Ummu Fatima duk inda kuke, gana ku. Tsaye take a bakin titin shataletalen Wunti, sanye cikin yunifom ɗin makarantar Alƙamatu Sunna Gwallaga, wanda yake unguwar Gwalla a cikin garin Bauchi. Light brown ɗin wando da farin rigar iya gwiwa da hijabin ta fari da aka kewaye kafaɗan da light brown ɗin bayis. Ɗan hijabin bai wuce tsayin hannunta ba, sneakers ne a kafarta kalan yadin wandonta, kai ka ce da yadin wandon ma aka kera takalmin. Da farisol ɗin safa a kafarta, jakarta ma light brown ne kalan takalmin, an masa kwalliya da farin rubutu a jiki, tsaf da ita, abin da ya sai wanda ya gani. Kalle-kallen ababen hawa da suke karaina akan titin take, wasu iyayensu ne suka ɗauko su a mota, wasu direban gidansu ne ke kai su, wasu kuma a mashin ake kai su na acaɓa. Wasu kuma mashin ɗin iyayensu ne, wasu kuma a kwaso su a napep. Ga kuma 'ya'yan talakawa da suke tafi a ƙafa, wasu makarantar gwamnati suka zuba, wasu na kuɗin da bai taka kara ya karya ba. Ta mai da kallonta kan hanya cikin tausayin kanta, ta tsallaka titin da gudu tana share guntun hawayen da ya gangaro mata. Tana tana dogon tafiyar da ke gabanta bayan wanda ta yi mai yawa. Babban abin da take tsoro shine dukan da za ta sha a gurin sa Amiran gidansu, wacce ta kasance ɗaya daga cikin prefect. Shikenan idan aka ce mahaifinka ya faɗi ya mutu haka, baka da sauran gata a duniya, ba wanda zai tausaya maka, ba wanda zai ɗauke ka ya daidaita ka da ɗan cikinsa, ba mai taimakon ka, kowa ya tsane ta a gidan uban. Kowa ya tsare ta a gidan in banda umminta da Sadiya, sai Daɗi da Hajja, su ne kawai ba sa nuna mata ƙiyayya. Ta ja dogon shashsheka a fili ta ce, "Amira, ni ma ba a so na na dawo gidanku ba, mutuwa abba na yayi ya bar ni. Kukan kun ji daɗin ku, daɗin ku yana nan." Ta ƙarashe tana matsa hannunta da Amiran ta ji mata ciwo dalilin janta da ta yi a cikin motar tafiyarsu na makaranta, ta wurgo ta waje ta yarfe hannun. Sannan ta kalli doguwar hanyar da za ta ƙure shi kafin ta isa school ɗin, sai kawai ta sa gudu. Zaune yake a bakin gado yana ƙara lalumar namban wayar amaryarsa Jamila, wanda tun shigowarsa yake sa ran shigowarta, amma har ya shiga wanka ya fito ba alamarta. Da haka yake ta lalumarta a waya a kashe ya ji wayan yanzu, saɓanin ɗazun da aka ce ba network. Cikin takaici ya jifa da wayar akan gado gami da jan dogon tsaki sakamakon tuno rabuwar da suka yi da ita da rana da ya dawo cin abinci. Ya sake jan tsaki a fili ya ce, "Wai fushi Jamila ta yi da ni ne? Amma tsawon zamana da ita shekaru kusan 4 kenan bata taɓa fushi da ni ba." Ya ɗan jinjina kai gami da cewa, "Yau da gobe dole ta fara fushi da kai, duk haƙurinta sai ka kuro ta, irin yawan faɗan da kake mata kuma a gaban kishiyoyinta." Sai kuma ya kuma cewa, "To ai ita ma san ba ta ƙyata min, fi sabilillahi a ce duk ranar girkin Jamila ban isa cin abinci a cikin gidana ba, daga taran baɗa gishiri mai tsanani sai yaji mai tsanani. Nayi nayi da ita ta bar girkin ta dinga yi kamar yadda sauran yan uwanta suka sakar ma mai aiki, amma ta ƙi, wa ita da kanta za ta na yi." Ya ƙara shi maganar cikin zafi kamar yanzu abin yake faruwa, ya miƙe cike da takaici ya fito falo. Ya zauna a kan sofa gami da canza tasha daga Aljazira zuwa Bollywood, wai duk dan ya manta da kishinta. Sai dai abin ya ci tura, don kyakkyawar fuskarta ne kawai yake gani akan akwatin tibin, dara-daran idanunta ma da take jujjuya masa su a duk lokacin da suka haɗa ido. Da ƙayataccen murmushin nan mai kawar masa da duk damuwar da ke tare da shi, ya murgina kansa a saman kujerar gami da lumshe idanunsa yana sauke ajiyar zuciya. Daddaɗan ƙamshin turarenta ne hancinsa ya shaƙo masa, firgigit ya miƙe ya nufi ƙofar falon gami da kama handle ɗin ya buɗe ba tare da ya shirya ma hakan ba. Da kalle-kalle ya a bakin ƙofar ya leƙa, sannan ya fice sashin ta ya nufa kai tsaye. Da daɗin ƙamshin turaren wutanta na tsinke mai suna Ramadan ne ya doki hancinsa, ya mai da ƙofar ya rufe gami da jingina bayansa a jikin ƙofar.
Yana ƙara lumshe idanunsa yana bin falon da kallo. Wani nutsuwa da annashuwa ne ya ziyarci zuciyarsa. Komai a bisa tsari yake a falon, fes-fes, gwanin ban sha'awa. Nan idanunsa ya sauka akan twins Sadiq da Usman da suke dunkule da juna akan doguwar kujera suna baccin su. A hankali ya ƙarasa gare su, ya duka ya kwashe su dukkan su biyu, ya rungume su a ƙirjinsa, ya zuba musu ido yana murmushi, tunowa da yi da ido biyu suke da ido biyu suke da yanzu sun kankame sa kamar za su yar da shi, su yi ta ture-ture, kowa yana son a fara ɗaga shi. Ya kuma murmusawa gami da ƙara rungume sai nufi bedroom, ya tura ƙofar yana shiga da guntun sallamarsa. Ta yi saurin sa hannunta ta goge hawayen da tun da ya fara zai a fuskarta bata goge shi ba sai yanzu da ta ji motsi. Ko ba a gaya mata ba ta san mai gidan nata ne. Ta ɗauki soson foda tana gyara rantsatsen kwalliyarta da ta caɓa, ba dan dai ta saba da yin ba, har in bata yi ba sai ta ji ta kamar ba ta da lafiya ba. Dama da ba za ta yi ba, tsabar ɗacin da take ji a cikin zuciyarta. Ci gaba ta yi da gyara kwalliyarta tana kallon sa. Ya shimfiɗa yaran, ya musu addu'a gami da sauke musu net. Ya jiyo da kallonsa gare ta, suna haɗa ido ta kashe masa ido gami da sakar masa murmushi ta ce, "Welcome nawan." Ya ɗan harare ta ya ce, "Ba na so." Ta langabar da kanta, "I'm sorry, na ƙin in ce fushi kika yi da ni." Ta zaro ido waje, "Fushi kuma dear?" "Eh mana, tun yaushe na dawo kina ji na kika ki zuwa don kawai na miki faɗa akan gaskiya." Wani takaici ne ya ziyarce ta a ƙasan zuciyarta, ta maimaita, "Dan na miki faɗa akan gaskiya, gaskiya." Nan da nan ta jiranta ya kuma ɓaci, ji take kamar a yanzu abin yake faruwa, yanda ya tsaya a tsakar gida ya ci mata mutunci son ransa a gaban kishiyoyinta da 'ya'yansu. Duk da ba ta da laifi, a iya saninta ba ta sa barkono ko kaɗan ba, gudun kar a samu akasi, tunda ta san mai gidan baya so. Ta sani sarai makircin da aka saba mata ne. "Ok, yanzu ma fushin zaki yi mini?" Ta saki ƙayataccen murmushi cikin salon son kawar da komai a ranta, ta shagwabe fuska a sanyaye ta ce, "Haba hubby, ta ya zan iya fushi da kai? Ashe ni ma zan iya fushi da kaina kenan ga alama sai da na biyo ki. Ya haƙuri, ba fushi na yi ba hubby, kaina ne yake min ciwo, na sha magani na ɗan kwanta, da fatan zaka gafarce ni." Ta ƙarashe tana masa fari da idanu, salon da yake jefa zuciyarsa cikin shauƙinta kenan a koda yaushe. Ya matso ta gami da shafa goshinta, "Kash, sorry bugun zuciya na, wallahi na zaci fushi kika yi. So ya kan ina fata ya daina ciwo." Dage da kanta kamar irin yadda yara suke yi ta ce, "Tunda ya ganka ya daina, yauwa, amma ya kyauta da ya bar min kaina. Mu tafi." Ta ce, "To abincin fa, mu tafi da shi part ɗinka ne ko za ka cana?" Ya yi diri-diri yana kallon ta cikin kame-kame kamar mara gaskiya, ya ce, "No, kar ki damu, na shati a ƙoshe nake, kai kawai nake son gani kusa da ni, Jamila na." Jamila ta yi saurin kawar da takaicin da ya taso mata ta ce, "Ɗazun nan fa na dafa maka wani abincin." Ya ɗan haɗe rai, "Amma Jamila, na hana ki yin girki nawa. Na hana ki yin girki nawa ni kaɗai a kicin ɗinki saboda fitinannen ƴan uwanki. Fitinar ƴan uwanki, yanzu sai su fara bala'in nasu su ce ba su yarda ba. Wani abin kika sa a abincin. In ka san halin mutum, ka sha maganin zama da shi kawai." Ya sauke magana a hankali kamar mai raɗa yana kallon ta, kanta a sunkuye tun da ya fara magana. Cikin sanyin muryar da ta ce, "Ka yi haƙuri, insha Allah zan kiyaye." Ya ɗan murmusa gami da ɗago ta ya ce, "Okay, zo mu tafi." Ya wuce. Da ƙyar take ɗaga ƙafa tsabar takaici, ita kam yanzu ta fara gajiya da wannan abun haushin, haƙurinta ya ƙare, san ba ta saba irin wannan rayuwar ba. Jamila irin matan nan ne da suka ɗauki rayuwar aure da matuƙar muhimmanci, suka ɗauki namiji ɗan goyo da zani har a ɗamare shi da majanyi sosai, suka ɗauki namiji kaka ba ma uba ba. Takan iya sadaukar da farin cikinta ta ɗauki baƙin cikin muddin shi zai yi farin cikin. Takan sanya shi dariya ko da daga baya za ta yi kuka sosai. Ta riƙe aure babban ibadan da yake kai mace ga mutum ga tudun na tsira, aljannar ta kawai take nema ba kama hannun yaro. Shi sa ta daure ta ɗauki tozarcin gidan Alhaji Ahmad. Takan yi iya bakin ƙoƙarinta ta ga bata ji ɓacin rai ba na irin abin da kishiyoyinta da 'ya'yansu kai da shi kansa ma suke yi mata. Duk da rayuwar gidan da take yi rayuwa ne da bata taɓa mafarkin yin irinsa ba, san ba irin haka ta saba a gidan mijinta na farko ba. Ta yi rayuwa cikin jin daɗi da farin ciki a gidan marigayi Auwal. Sun gina rayuwa cikin tsananin so da tattalin 'yan uwa kafin mai yanke jin daɗi da aka sun haka a rayuwar duniya ta zo ta yanke musu, wato mutuwa. Da wannan tunani ta shiga a sashensa, bedroom ɗinsa ta shige kai tsaye, ta cire hijabinta ta ninke ta ajiye a cikin safe. Ta kuma gyara kwalliyarta, sannan ta ɗauki rigar bacci a drawer da take adana kayanta ta saka.
Ta gama feshe-feshen turarukan da ta saba, sannan ta mayar ta rufe, ta gyara ɗakin tsaf kamar yadda ta saba, sannan ta fito idanunsa cak a kanta. Takunta take yi kamar hawainiya har ta matso shi, ya buɗe mata hannu ta faɗo ƙirjinsa. Daidai lokacin aka turo ƙofar falon, a zafafa aka shigo. Karima ce ta shigo riƙe da ƙunƙumi tana bin su da kallo. Jamila ta yi ƙoƙarin zamewa daga cikin Alhaji Ahmad ya maida ita yana kallon Karimar rai ɓace ce, "Lafiya kuwa Karima? Ban gargaɗe ki kan shigo min ɗaki a irin wannan lokacin ba sallama ba, ba sallama ba neman izini?" A fusace Karima ta ce, "Eh, ai dole zaka ce haka mara adalci. Ni kike kira mara adalci? Eh, ko ba kai ba ne kace ba za ka dinga bin ɗakunan ba? Ba za ka dinga bin ɗakuna ba sai dai a biyo ka. Yanzu daga ina kake? Da ido na daga ka fito daga ɗakin wannan kilakin. Ba ko jin kunya, tsofai tsofai da kai kuka fito kana sakale da hannunta. Wallahi ni na gaji da zalunta na da kake yi a gidan nan. Ka bani takarda na kawai. Ba zan iya ba." Ta ƙara shi tana kuka. Rai ɓata Alhajin ya zama Jamila da take kwance luf jikinsa kamar bata san wainar da ake toyawa bai miƙe tsaye ya nuna mata hanyar fita da yatsansa. "Malama, yi nan tun ban bata miki rai ba. Gobe in Allah ya kai miki zo ki karɓi takardan ki. Yanzu kam ina da abin yi." Za ta kuma yin magana ya tako gabanta cikin ɓacin rai ya nuna ta da yatsa. "Na gaya miki ki fice min anan, in kin yi wallahi komai na iya faruwa." Tsabar ɓacin ran da ta gani akan fuskarsa ne yasa ta fita ba shiri, don ba hakan ta so ba. Ta so ta ci ma Jamila mutunci ne sosai. Ya bi bayanta. Ya yi makofar kisa ne ya dawo ga Jamila ya riƙo hannunta game da kashe TV suka shige ciki. Rarrashin da yake ta yi kamar yadda ya saba a duk lokacin da matan suka mata wani cin zarafin. A haka ya ci gaba da bidirinsa yayin da ita kuma ta lula duniyar tunanin rayuwarta na baya. A haka barci ya awon gaba da su. Da safe ko da wannan fitina aka karya a gidan Alhaji Ahmad dan da asuba da Mama Karima ta je gaida Momi Amina kamar yadda suka saba a gidan kowane asuba. Da sun idar da sallah za su je su gaida Hajiya maman mai gidan, sai su je su gaida Momin kasancewar ta uwar gida. Tun da Karima wacce yaran gidan suke kira da mama ta je gaida Momin kamar yadda yaran suke kiranta da shi, ita ma nan ta kinsa mata ƙarya da gaskiya ta ce mata tunda Alhajin ya shiga ɗakin amaryarsa wato Jamila sai da aka yi asalatu ya fito. Nan da nan Momin ta cika bam, kasancewar dama ta fi kowa kishi da Jamilan saboda wasu dalilai nata. Nan ta sha alwashin shuka musu rashin mutunci, don haka bata ma jira Alhajin ya shigo gaishe ta ba kamar yadda ya saba in ya dawo daga sallah. Ya shiga ɗakin sa ya azkar ɗinsa, sai ya bi kansa ya gaida su kafin ya dawo ya karya ya shirin fita kasuwa. Tun da ya ji an turo ƙofar ya bi ƙofar da kallo, a tunaninsa ‘ya'yansa ne suka fara shigowa gaida shi, sai dai tun da ya yi kwalli da Aminatu haka nan ya ji ƙirjinsa ya buga, don ya san ita angulu ce ba ta daren banza. Ya gyara zamansa game da jingina bayansa jikin sofa yana ci gaba da askar ɗinsa a saman sofar. Ta zauna dab da shi tana jijjiga tana cika tana batsewa ta ƙasan idonsa yake ƙare mata kallo yana mamakin yadda halayenta suka sauya gaba ɗaya tun bayan auren shi da Jamila. Ya sani tana da kishi mai zafi, amma dai abin nata bai kai haka ba. Sosai take ɗaga hankalinta da ɗaga ma duk mutanen gidan hankali akan Jamila. Ya shafa addu'a gami da miƙewa yana duba agogon da ke manne a bangon ɗakin. "Wurin ka fa na zo, ka kuma san da haka. Naga kana shirin tafiya abinka." Yana ɗan haɗe rai gami da cewa, "Ina jinki." Ya kuma kallon agogo daidai lokacin da Jamila ta shigo da kayan karin kumallonsa. Kai tsaye wajen ajiye abincin ta nufa. Ajiyewa ta ta juyo fuskar ta a ɗan sake ta kalli Momin cikin girmamawa ta ce, "Ashe kina nan, na shiga gaida ke ba kenan. Ina kwana?" Rai a ɓace Momin ta watsa mata harara. "Me kike nufi da ashe ina nan? Kina tunanin makirci da asirce asircen ki yayi tasiri ne kenan da ba zan shigo cikin ɗakin mijina ba? Baƙar munafuka, baƙar makira, to wallahi kin yi kaɗan." Jamila ta murmushi ta ce, "Ba haka nake nufi ba Hajiya, Allah ya baki haƙuri." "Haka kike nufi mana, tsohuwar kilaki mai halin karuwan zamani." Alhajin ya zauna akan sofa yana kallon Momin ya ce, "Ke Aminatu, ya isa haka. Jamila ta fi abinki." Jamila ta juya, Jamila ta fi abinki. Jamila ta juya ta fita idan ta baya ko ganin hanya da kyau. Ya kalle ta, "Ina jinki Aminatu, dama dai maganan dai guda ɗaya da aka saba. Wallahi ba zai yiwu duka mai da mu saunoni a cikin gida akan wannan tsohuwar guzumar da kake ganin ta a matsayin ƙaramar yarinya ba. Shikenan ka dinga tauye mana haƙƙi akan Jamila. Kai da kanka ka ce mana ba za ka dinga bin ɗaki ba, amma ka dinga zuwa ɗakin Jamila har da ran da ba kwananta ba. Binta kake yi, to sai dai ka zaɓi ɗaya." Rai ba sai tsare ta da ido. Oh, abin da ita naki makir.
Abin da ita naki makiran ta shirya miki kenan? To ni bana kwana a ɗakin Jamila. Abin da na sani kuma shine dukkan ku ba wacce in shiga ɗakin ta kama na shiga bana shiga. Don haka ki sake wani magana ba wannan ba. Da haka ya miƙe, ai ita ma a 70 ta miƙe ta fara surfa bala'i, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Gaba ɗaya ta hautsina gidan. Alhajin ya ji gaba ɗaya komai ya fita a ransa, hatta karyawar kasawa ya, don haka wanka kawai ya iya yi. Tana jinta tana ta yana jinta tana ta bala'in ta, ya gudu gudu ya gama ya fice kai tsaye gun Hajji mahaifiyarsa ya nufa ya gaida ta cikin tausayi ta amsa masa, don haka don har ga Allah tausayinsa take ji a irin ƙalubalen da yake fuskanta a gun matansa akan Jamilan da ya auro daga baya. Tunda tana zargin ko ya juya musu baya ne, har yanzu ta gano tsabar kishi ne kawai suka kafa ma yarinyar ƙahon zuƙa. Hajiya, zan fita. To Allah ya kare ka ya dawo da kai lafiya. Ya amsa da amin, sannan ya miƙe ya fita da ido ta raka shi. Tun bayan fitarsa Momi ta nufi ɗakin Jamila, saura na matan mama da Umma suka rufa mata baya suka tsaya suka zage ta tatas, sannan suka fita suka bar ta. Kuka ta yi shi ba a cewa komai har sai da idanunta ya kumbura, muryar ta ya dishe. A ranta ta ce ashe duk bala'in da ta fuskanta a gidan Alhaji Isa na Fulani akan nan. Ta tashi ta zauna gami da rafka tagumi tana tunani. Ta tuno ranar da aka shigo mata da gawan Awwal ɗinta, rana mafi ɗaci da zafi a gunta. Ta dinga tuno komai daki-daki, ta tuno yadda rayuwar ya juya mata bayan rasuwar nasa, ta tuno rayuwar da ta yi da Alhaji Isa wanda ta aura na farko bayan ta gama takaba a sanadin matsa mata da mahaifinta ya. Dan ita kam da ta ce ba za ta kuma yin wani auren ba. Za ta zauna ne ta raini 'yarsu guda ɗaya da take hannunta, kasancewar dangin mijinta sun ɗauki babban ɗan nata sun tafi da shi. Ta sa hannu ta share hawayen da gangaro mata. Dama tun a lokacin ta jima ranta abu ne mai wuya ta samu mai mata gurbin Auwal ɗinta, masoyin gaskiya mai tsananin so da tausayinta. Ta tuno yadda Auwal ya tsani karatu, a cewarsa bai ga amfanin zurfafa karatun boko ga 'ya mace ba. A nashi ra'ayin in ta samu ta gama rayuwar duniya, in ta samu ta gama makarantar gaba da firamare ya ishe ta rayuwar duniya. Shi yasa bayan auren su fir ya ƙi ta ci gaba da karatunta kamar yadda aka yi yarjejeniya da shi, ya ta lallaɓa ta tare da mata alƙawarin biyan ta kuɗin da za a bata a salari. Haka Jamila ta amince ta miƙa wuya ta yi watsi da tarin burinta da ta ci akan karatun, sai dai ta roƙe shi abu ɗaya. Shiga wani senta da aka buɗe na koyar da girki kala-kala da kwalliya gami da karatun addini da rungu. Ya rungumo ta a jikinsa gami da manna mata kiss a kuncin ta ya ce ba na son in ga kina wahalar min da kanki ne honey na. Sai dai ba zan takura ki da yawa ba, zan dinga kai ki ina ɗauko ki, shikenan. Ya faɗa yana kashe mata ido gami da jan hancinta. Ta ƙanƙame shi tana murna ta ce na gode my love. Cikin sa'a da nasara Jamila ta yi ilimi akan waɗannan fannoni ta gama su tsaf. Ta fita da sakamako mai kyau. Rayuwar da Jamila ta shimfiɗa a cikin gidanta rayuwa ne da kowace mace ta gani ko ta ji sai abin ya bata sha'awa. Ta mallake zuciyar mijinta da kyawawan ɗabi'unta da daɗaɗɗen girki da kwalliya gami da tsafta. Ta kasance zinariya a wajen Auwal. Yadda ta zamo masa baiwa haka ya zamo mata bawa. In ya fita aiki san bayi da sukuni, har sai ya dawo gare ta yake samun natsuwa. Haka ya kasance bayan rasuwarsa da ta auri Alhaji Isa, kanka ce mai ta mallake ruhi da gangar jikinsa, ta inda ta yi fintinkau wa uwar gidansa da ta zo ta samu. Hakan ba ƙaramin ɗaga wa uwar gidan Alhaji Isa hankali ya ba danginta da danginta gabaki ɗaya ba. Dan suka dinga shiga da fitarsu na ganin sun yi nasarar raba shi da Jamila, sai dai abin ya ci tura dan Jamila ta kasance mai tsananin haƙuri ga riƙon ibada. Shi sa ta jure ta jure juya mata bayan da ya fara yi. Ganin haka yasa uwar gidan da 'yan uwanta canza dabara, suka koma kan tilan 'yarta da ta zo da ita gidan sosai. Ita da 'ya'yanta suka sa ma 'yar ƙahon zuƙa har da kiranta da sunan shegiya. Haka nan suka haddasa tsantsar ƙiyayyar 'yar a zuciyar mai gidan. To a nan ne fa Jamila ta ce ba za ta iya ba, bayan da za a yi ta zuba ido a dinga azabtar mata da 'yar marainiya. Jamila ta ce ta samu wanta. Jamila ta je ta samu wanta ta gaya masa, bai yi ƙasa a gwiwa ba ya je ya samu Alhaji Isa. Buɗan bakinsa sai ya ce shi dai ya tsani yarinyar, don haka in Jamilan tana son zaman lafiya ta fitar masa da 'yar gidansa. Nan fa rikici ya kaure tsakaninsa da wan Jamila, ya ce bai iya.
Bai iya ji ba sai dai ya sakar masa ƙanwarsa, shi kuma ya ce nan duniya bai ji kamar zai iya gangancin rabuwa da Jamila ba. Haka dai aka dinga ruƙuƙi. Haka dai aka dinga tuƙa rikici na yau daban na gobe daban. Rayuwar gidan ya yi ma Jamila da tilan 'yarta zafi bayan irin duka da cin zarafin da yaran gidan ke yi ma yarinya. Sai kuma Alhaji Isan ya bullo da zancen ba zai iya ciyar mata da 'yarta ba. Nan hankalin Jamilan ya kuma tashi, a haka ta duƙufa da addu'a ba dare ba rana tana kai ma Allah kukanta. Kwatsam sai Alhaji Isa ya samu karayar arziki, nan fa suka shiga halin talauci mai tsanani. Takanas uwar gidansa ta tashi ta tafi can ƙauyensu wajen mahaifiyarsa, tana shiga ta fashe da kuka ta fara ƙirgo mata ƙarya da gaskiya akan Jamila, wai tana da farin ƙafa tunda ta shigo gidan duka gidan talau duka suka dinga talauca, yanzu har ta kai ma abincin da za su siya gagare su. Jin haka hankalin tsohuwa ya tashi. A 70 ta sa aka kira shi a waya kan lallai ya zo tana neman sa. Washe gari sai gashi da sassafe yana isowa, ta saki kuka wai lallai ya rubuta ma Jamila takarda a gabanta yanzu yanzun nan. Ba irin magiya da roƙon da bai mata yana fahimtar da ita fir ta yarda ba. Ta ce nan duniya takardar Jamila kawai take son ya bata, yanzu ita da kanta za ta tura mata da shi. Babu yanda ya iya, haka ya rubuta ya bata takarda ta ba ƙaramin ɗanta, ta ce maza ya kai ma Jamila. Allah sarki Jamila baiwar Allah. Tana kan sallaya ta ɗaga hannunta sama tana addu'a ma mijin nata Allah ya fitar da shi kuncin da ya shiga. Ƙanin shi ya mata sallama ta amsa, ya shigo suna gaisawa ya miƙa mata saƙo gami da mata sallama ya fice abinsa. Lokacin da ta buɗe takardar ta yi kuka sosai na tunawa da Awwal ɗinta. Bata taɓa ba ɓata lokaci ba ta kama hannun Humairan ta suka tafi. Tana isa gida wanda ya turo matansa da mota aka kwashe mata kayanta. Rayuwar zaman gidansu ba ƙaramin daɗi yake mata ba yake mata da ganin yadda iyayenta da ƙanne da yayinta suke nuna tsantsar kulawansu akan Humaira. Tuni Humaira ta mance da kunci da wahalar da ta shiga a gidan Alhaji Isa. Tana karatunta na boko da Islamiyya kuma tana da ƙoƙari sosai a duka fannin. Kuma ta sa ta a wajen koyon ɗinki da take zuwa a duk weekend. Aka Alhaji Ahmad ya bayyana daga cikin manemanta. Daga farko fir ta ƙi aurensa tunda ya ce mata matansa uku kuma yana da yara da yawa, ba irin bin kafar da 'yan uwanta da bai yi ba. Fir ta gidan haka ya je kai tsaye ya samu babanta ya roƙe shi game da masa alƙawarin riƙe ta hannu biyu. Baffa ya yi shiru na lokaci sannan ya ce masa ya je zai neme ta. Baffa ya shiru na lokaci sannan ya ce masa ya je zai same ta. Masu sauraro, ma ɗa kashi na gaba.